Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan kuna lafiya. To alhamdulillahi, bayan mun kammala littafin Baƙar Gaba, na sanar da ku cewa za mu ɗora ne da littattafai guda biyu. Na farko shine Kisan Gilla, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, sarkin marubuta littattafan yaƙi na Hausa. Da kuma littafi na biyu shine littafin Bakandamiyar Gumurzu, wanda abokina Umar Abdulhadi Mati ya rubuta. In ce wannan shine littafinsa na farko, kuma littafin za ku ji haɗe-haɗe ne, wato ainihin littafin kamar ci gaban an yi shi ne kamar ci gaban littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini. To wannan littafin ya taɓo manya-manyan jarumai, manya-manyan dodanni, manya-manyan aljannu da hadimai, kai na duk littattafan yaƙi wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta da ma shauran marubuta. Don wannan littafi kusan da a ce iya da iya ce mai ci gaban wayannan littattafai ne. Na'am, littafin Bakandamiyar Gumurzu na ɗaya. Kana tunkaran filin babu abin da zai fara maka maraba face ƙarajin fusatar hatsabiban mutane da aljanu, kai haɗa ma da dodanni. Kururuwar mayaƙan asali ta yawaita, ƙasa ta dinga girgiza da raurawa kamar za ta tsage, duwatsu suka dinga farfashewa. Tab, ina zuwa, ina zuwa, ai na manta. Kuna sauraron littafin ne dai daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. To za mu ci gaba. Itatuwa suka rinka kamawa da wuta, guguwar annoba ta tashi sama ta tokare hasken rana. Wannan ne ya ba filin yaƙin damar yin duhu. Hatsabiban mutane da aljannu da dodanni suka rinka shawagi a sama suna fauce rayukan junansu. Tabbas wannan baƙin gumurzun ya cika sunansa tonuƙo faɗan iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba addini. Daidai lokacin ne wata baƙar gobara ta taso daga tekun Bahar Sufiya, inda makaman mazajen jiya suke. Sai dai abin da zai baka mamaki idan aka ce maka duk wannan masifa da bala'in da ke aukuwa bai sa baƙaƙen rundunonin nan suka dakata da yaƙar junansu ba, sai ma ƙara himmatuwa da suka yi wajen yaƙar junansu da kai wa juna sara da suka. Mutuwar yawa ta ƙara yawaita, mayaƙa da dama sun afka tarkon mutuwa ba tare da sun ankara ba. Sai dai lokaci ɗaya wannan baƙin gumurzu da ake ya tsaya, shaiɗanun mutane da aljanu da dodanni da suke shawagi a sama suka silmiyo ƙasa domin tsira daga halaka. Duk wannan abu ya faru ne sanadiyyar bayyanar wani haske mai ɗaukar ido yana saukowa daga sama. A hankali hasken ya sauko ƙasa, lokacin da ya gama saukowa sai hasken ya fara raguwa, sai suka bayyana. Bayyanarsu ce ta sa kowanne hatsabibi da ke filin yaƙin ya shiga taitayinsa. Ga duk wanda ya karanta littafin mazan jiya, farat ɗaya zai shaida waɗannan mutanen da suka bayyana. Lallai kam, to bari mu bar wannan tunda har manyan shaiɗanu sun fara bayyana. Me ya kawo su Sarki Maharat da Sarki Rijalu nan gurin? Bari ka gani in bar gurin tun kafin ta ritsa da ni, in ji ni kenan. Cewar wani ƙaton mummunan aljani, tsawar da ya ce ta dakatar da shi daga tashi sama. Ba kowa ne ya kwantsama wannan tsawar ba face Sarki Rijalu. Sannan ya fara magana cikin murya mai amo yana cewa, ya ku mayaƙan birnin matsafa, jaruman birnin sadaukai, duk da cewa kun sha tsimin dodo Ƙiryanu, an saka ku a cikin ragayar tsafi tun kuna yara, hakan ba zai sa ku taka matsayin murucin kan dutse ba. Mu mu ne murucin kan dutse. Tsawar da suka ji ita ce ta tsaida Sarki Rijalu daga maganar da yake. Cikin zafin nama suka juya domin su ga wani mai tsautsayin ne. Wannan juyawar tasu ya ta daidai da ƙarasowar wasu kibiyoyin tsafi wanda ake musu take da kibiya ratsa maza. Ba don Sarki Maharas ya yi saurin dafa kafaɗar Sarki Rijalu sun ɓace ba, da tuni kibiyoyin sun cake jikinsu. Sannan suka bayyana a gefe cikin fushi suka ɗaga kawunansu. Yayin da Sarki Maharas da Sarki Rijalu suka ɗaga kawunansu sama domin su ga wani mai ƙarar kwanan ne ya musu wannan ɗanyen aiki, sai suka ga wani tsohon aljani mai kwarjini da cikar kamala zaune kan wata baƙar kujerar tsafi tsaye kan iska, hannunsa na riƙe da wani ƙaton littafi. A jikin littafin an rubuta da babban baƙi "Kundin Tsatsuba." Da saukarsa ƙasa ya yi daidai da sakin fitsarin wani ƙaton baƙin aljani saboda tsananin tsoro. Idan kai duba zuwa ga tarin hatsabiban mutane da aljanu da dodanni, duk za ka ga tsabar tsoro ne da fargaba tab cike da fuskokinsu. Shin mai ya kawo Shamharu shahararre wajen gasar Gwarzon gwaraza shi da ya tsufa ko tafiya ma ba shi yi, cewar Sarki Maharaz. Sarki Rijalu ya murmushi ya mayar masa da amsa, ya kai Sarki Maharaz, duk yadda kake tunanin wannan gasa ta wuce nan, domin kaf sarakunan duniya, mutane da aljannu, dodanni za su taru a nan, duk wani tsohon hatsabibi zai nuna kansa, don haka kada ka yi mamaki. Dariyar Shamharu ce ta katse musu firar tasu kafin daga bisani ya fara magana, ƙaryarku ta sha ƙarya, duk da na san ku ba ƙananun hatsabibai ba ne. Duk da na san ku ba ƙananun hatsabibai ba ne ba, kowane babba da babbansa, don haka ni Shamharu shahararre, ni ne mamallakin kundin tsatsuba, ni ne murucin kan dutse, ni ne gagarbadau, kuma ni zan ci wannan gasar ta gwarzon gwaraza. Kamar walƙiya ya bayyana cikin shiga ta tsaffin matsafa wanda suka amsa sunansu. Tsawar ce da ya daka wa Shamharu ita ce ta jawo hankalin manya-manyan hatsabiban, sai dai kafin a ankara da yawa daga cikin mayaƙan sun duke bisa gwiwowinsu. Lallai yau tamu ta ƙare tun da har abin ya kai ga bayyanar Marganu, cewar wani tsohon mayaƙi wanda kana ganinsa ka san ya ga jiya ya ga yau, an jima ana damawa da shi. Marganu ya fara magana cewa, ni Marganu ɗan Jaddadu, jikan Gundugurki, magallabin maza, ni ne zan cinye gasar gwarzon gwaraza. Kai, amma makaranta shin kun san waye Marganu kuwa? To Marganu shi ne ya mutu, aka kashe shi bayan shekara da shekaru, sanda aka yi wajen ƙarni, ƙarni bayan ƙarni bayan ƙarni, sannan ya sake tasowa ya ƙara addaban mutane. Kai, dan so ku karanta labarin Makashin Maza, Gaba da Gabanta, Rinjaye da Magallabin Maza na Abdulaziz Sani Madakin Gini, duka za ku iya samun su a Kano. To, za mu ci gaba labarin. Marganu ya ci gaba da magana, dalili na kuwa na cewa ni zan cinye wannan gasa ta gwarzon gwaraza. Ku sani saboda ni na ziyarci yaƙin makashin maza da gallaban maza, kuma ni na ziyarci kogon zakun, kogon da ya gagari mutum da aljan shiga. Ni ne mutumin da ake zaton ya mutu bayan shekaru aru-aru na dawo, don haka ni na fi cancanta in zama gwarzon gwaraza. Guguwar da ta karaɗe filin da ita ta tsaida Marganu daga maganarsa. Nan take kowa ya ɗaga kansa sama. Ba komai ne ya haddasa wannan guguwa ba face kaɗawar fuka-fukan wani ƙaton aljani. Ba a jima ba aljanin ya sauko ƙasa, wani kyakkyawan dogon dattijo ya duro daga kan aljanin. Durowarsa ce ta haifar da wata ƙura, yayin da ƙurar ta yaye sai gashi ya bayyana cikin shiga wadda ta nuna murɗaɗɗen jikinsa irin na manyan sadaukan da suka amsa sunansu. Duk da cewa ya fara tsufa, amma hakan bai sa kuzarinsa ya ragu ba, yana nan yadda yake ga wanda suka san shi. Cikin murya mai amo ya fara magana cikin taƙama da tsantsar nuna isa, yana mai nuna Shamharu da Marganu da yatsa. Kai tsarfin banza, ku sani ku ba ku isa ku kira kanku da gwarazan gwaraza ba. Kai Shamharu, idan baka san ko ni wane ne ba, ka tambayi yayarku tsohuwa Mundiga da ɗanta Kulkullu, za su baka labari na. Ni ne Sadauki Makashin Dodo Kusumu da Sarki Jata. Ni ne mamallakin zoben sihiri, don haka ni ne ya fi cancanta da in zama gwarzon gwaraza. Ƙaran takun dawakan azabar da suka ji ne ya sa kowa juyowa. Ho-ho-ho! Nan take kallo ya koma sama. Abin da suka gani shi ya sa kowa shiga taitayinsa. Ba komai ne suka gani ba face jarumi Shaddadu na mazan jiya. Hannunsa na riƙe da mashin Galilul Halas. Bayansa kuwa Ziya'ul Haq ce ke take masa baya. Gefen damarsa kuwa Sadauki Hantar ne, hannunsa na riƙe da takobinsa Saiful Lijara. Hagunsa kuwa Sadauki Hulkas ne mai hular lamsara. A gefensa kuwa ‘'yar uwarsa ce jaruma Siyama. Suna zuwa tsakiyar filin suka ja birki. Ƙura ta tashi sama. Lallai idan har ka yi ƙarfin halin duban fuskokin taron hatsabiban da ke wannan filin, za ka ga duk kowa ya ƙara shiga taitayinsa domin miyagun makaman da ke hannun mazan jiya. Bayan shiru na ɗan lokaci sai aka ƙara jin takun sawayen wasu dawakan azabar. Kallo ya ƙara komawa sama gami da wasu kyawawan mutane. Ganin wasu kyawawan mutane mace da namiji sun tunkaro filin, sun yi shiga irin ta mazajen fama. Duk da cewa macen ta yi shiga irin ta kamala domin ta rufe duk jikinta idan ka ɗauki kyakkyawar fuskarta. Su ma suka zo suka ja turjiya. Bayan shiru na ɗan wani lokaci sai namijin ya fara magana cikin murya mai amo yana cewa.
Kyakkyawan saurayin ya fara magana cikin izza da taƙama. Na san da yawa daga cikinku sun san ni, musamman ma waɗanda suka halarci wajen gasar Gagarabadau. Ni ne jarumi Hassanul Basari, makashin maza. Ni ne jarumin da ya zame wa Sarki Hamadu Alƙaƙai. Ni ne zakaran gwajin dafin da ya lashe gasar Gagarabadau. Wannan ko da kuka gani matata ce jaruma Safila uwar maza. Duk wanda ya halarci gasar Gagarabadau to ya san rawar da ta taka a tare da ita akwai rantsatsiyar takobinta wanda ta gada daga wajen mahaifinta. Dirar wasu fararen dawakai ne ya katse masa maganar tasa. Hakika kowa na filin ya yi mamakin ta yadda waɗannan dawakai suka tsallake mutane da aljanu, kai har da ma dodanni suka dira a tsakiyar wannan fili. Nan da nan kowa ya zuba ido domin ya ga wasu hatsabiban ne wannan kuma da me suka zo. Yayin da matashiyar ƙurar da ta tashi sakamakon dirar dawakan ta yaye, sai ga su sun bayyana cikin fararen tufafi. Dukkan jikinsu a rufe yake, ba a ganin komai sai idanunsu. Dukkansu suna rataye da zabga-zabgan miyagun takubba. Duk ba wannan ya ja hankalin mutanen da ke filin ba. Abin da aka rubuta a jikin takubban nasu shi ne ya sa kowa da ke filin ya ƙara shiga cikin taitayinsa. Idan ka cire jarumi Basaru da matarsa Safila, wanda su maimakon firgici sai ma murmushi da suka yi na ganin 'yan uwansu musulmai. Abin da aka rubuta a takobin shi ne cikin manyan baƙi, Saiful Islam. Nan take ɗaya daga cikin jaruman ya yaye fuskarsa. Ga wanda ya karanta littafin Saiful Islam nan take zai shaida shi. Nan take ya fuskanci mazan jiya kafin ya fara magana cikin murya mai amo da yadda da kai. Ya ku mazajen jiya, ina mai baku shawara da ku ɓace mani da gani tun kafin a fara wannan gasar, domin duk mutumin da ya sake muka yi arba da shi a wannan gasar har ya yadda makaminsa ya haɗu da takobina ta Saiful Islam, to haƙiƙa makaminsa zai narke, domin kun fi kowa sanin takobina tana tarwatsa duk wani sihirin tsafi komin ƙarfinsa. Saboda haka ina tausaya muku, domin duk duniya babu wanda bai san irin baƙar wahalar da kuka sha ba a wajen mallakar wannan makamai ba na mazan jiya, da irin rayukan da suka salwanta na masoyanku da ma abokan gabarku. Don haka ina mai shawartar ku da ku cire rai daga lashe gasar gwarzon gwaraza. To, kuna sauraron littafin ne dai daga bakin ne Shuraihu Usman, littafin Bakandamiyar Gumurzu, haɗakar littattafan yaƙi na da da na yanzu, wanda Umar Abdulhadi Mati ya rubuta. To, marubucin ya ce, jaruman gasa sun gama haɗuwa, shawara sarakuna. Wannan maganar ta jarumi Huzaifa mai takobin Saiful Islam ba ƙaramin ɓata wa mazan jiya rai ta yi ba. Wannan ne dalilin da ya sa ma Sadauki Hantaru ya zara takobinsa, dalilin da ya sa haske mai ɗaukar ido ya cika filin haɗe da wani irin yanayi na tsohon babban sihiri. Kafin ya afkawa Sadauki Huzaifa, sai ya ji an riƙo rigarsa ta baya. Cikin fushi ya juyo, abin da ya gani shi ya sa jikinsa ya yi sanyi. Jarumi Shaddad ne ya riƙe masa riga ya masa murmushi kafin ya fara magana. Me kake ci na magana zuba? Ai inda ba ƙasa nan ake gardamar kokowa. Ka ƙyale shi, lokaci ne zai bambance. Jarumi Hantaru ya yi kwafa kafin ya yi ajiyar zuciya, sannan ya maida takobinsa cikin kwafe. Dalilin da ya sa yanayin wajen ya komo daidai, hayaniya ce ta mamaye wajen. Abin zai baka mamaki idan na ce maka duk wannan cakwakiya take aukuwa tana faruwa ne a wani shimfiɗaɗɗen ƙaton fili wanda duba ɗaya za ka masa kasancewa an tanade shi ne kawai saboda rana irin ta yanzu, wato saboda gasar gwarzon gwaraza. Filin zagaye yake da ƙananu kujeru marasa adadi iya ganin mutum sama da sannan ɓangaren sama kuma wani dandamali ne wanda aka yi shi da zinare. Samansa shaƙe take da manya-manyan kujeru na sarauta wanda aka yi su zallan zinare cikin ƙatuwar shema wanda aka yi da zare na alharini, aka mata cin zanzana da ruwan zinare. Haƙiƙa wajen ya ƙawatu. Kallo ɗaya za ka yi wa wajen kasan an tanade su ne saboda hamshaƙan fitattun sarakuna wanda sunansu ya shahara. Wannan fili na musamman an gina shi ne a bayan birnin Roma, shi ne babban birni a daular Romawa inda babban sarki Nawwar ke mulki. Ba irin da duk duniya an yi ittifaƙin babu birnin da ya kai shi kyawu da daɗi haɗe ma da kwanciyar hankali. Abinka da birni da yake gefen teku, Duk wani tattalin kasuwancinsu ya ta'allaka da wannan teku. Wannan ne dalilin da ya sa idan har aka yi duba zuwa ga gaɓar teku a yau, za ka ganta cike take da manya-manyan jirage. Kowane jirgi da kwai tambarin ƙasarsa a manne jikinsa, sannan akwai hatsabiban dakaru da matsafa da ke tsaronsa. Ƙaran buɗe ƙofar birnin da ita kanta abin kallo ce, shi ya sa dukkan hatsabiban mutanen da aljanu da dodanni juyowa suna jiran su ga wane ne zai fito. Ƙaran tambura, algaita da kakinsu ne suka fara wa mutane sallama, sannan suka hango wata tawaga tana fitowa daga birnin. Nan take kuwa kallo ya koma sama. Idan ka yi duba ga fuskokin mutanen da ke wannan fili, za ka ga tsantsar mamaki a tattare da su. Ba komai ne ya sa su mamaki ba face wasu aljannu masu siffar ɓatoyi da suka gani sun masa rumfa. Tabbas wannan inuwa ita ake wa kirari. Tabbas wannan inuwa ita ake wa kirari da inuwar mutuwa, domin duk wanda ya tunkari wannan rumfa da nufin kawo wargi ga wannan hamshaƙiyar tawagar sunansa gawa. Yayin da suka iso filin, nan take mafiya yawa daga cikin aljanu da dodanni da hatsabiban mutanen da ke cikin filin, cikinsu ya ɗori ruwa, saboda duk wanda ya kwana ya yini a duniyar hatsabibanci, to ya san wannan. Kai Sarki Hamad mai tarnuƙo faɗan Iblisai, gagara badau hamshaƙin sarki, cewar jarumi Basari. Haƙiƙa ba ƙaramar wahala da azaba ba muka sha a hannunsa yayin gasar gagara badau, ba don mun nemi taimakon Ubangijin Musulunci ba, da tuni ya shafe mu daga doron ƙasa. Jaruma Safira ce ta yi wannan maganar, taku yake daidai ɗaiɗai cikin taƙama da nuna isa ta hamshaƙan sarakuna, yana tafe ana shimfiɗa masa wani tattausan kilishi wanda aka yi sa jan alharini. Ya tunkari wata jibgegiyar ƙatuwar kujera wadda aka yi ta da zallan zinare ya zauna ya harɗe. Kafin ya idda gyara zamansa ne aka ƙara jin wasu tamburan da algaitu kakaki, kowa ya ƙara juyowa domin ganin wane ne zai ƙara bayyana. Wata tawagar ce ta ƙara tunkaro filin, kowa ya zuba ido domin ganin kowane sarki ne wannan, domin tawagar ta ninka ta Sarki Hamad yawa da tsaro. Yayin da tawagar ta matsa kusa, abin da suka gani shi ya kusan girgiza kowa da ke wannan filin. Sarakuna ne guda biyu tafe suke suna hira cikin annashuwa, sun yi shiga irin ta Sarki Hamad sak. Ga wanda ya karanta littafin Mutum da Aljan da littafin Mazan Jiya, farat ɗaya zai gane wannan sarki, zai gane wannan sarakuna. Sarki Lafaru ne da Sarki Alƙasim tafe suke cikin tafiya ta hamshaƙan sarakuna wanda suka amsa sunansu da a wajen jarumta, tsafi, girman kai. Kai da ka gansu ka san ba sa shakkar duk wani mutum da aljan, kai haɗa ma dodanni su ma suka samu kujeru irin na Sarki Hamad sak suka zauna suka ƙame. Abin da ya ba kowa da ke wannan filin mamaki shine ganin har yanzu da kwai shauran kujeru har guda biyu wanda suka rage babu kowa a kansu. Nan take mutane suka zuba ido domin ganin wasu isassun sarakuna ne suka ƙara bayyana. Bayyanar labulayen da suka tokare da sama ce ta sa kowane hatsabibi da ke cikin wannan fili ƙara shiga hankalinsa, sannan kowanne daga cikinsu ya ware idanunsa yana mai kallon wannan abin mamaki. Labulen baƙi ne suɗik, idan ka ɗaga kanka sama za ka iya cewa ya tokare da sama, domin iya ganinka shine za ka gani. Zukatan kowanne daga cikinsu na saka masa abubuwa da dama. Shin dama can wannan labule yana nan? Idan yana nan, me yasa ba mu gan shi ba tun zuwanmu? Lalle wannan aiki ne na tsafi. Kafin kowa ya dawo da nutsuwarsa ne Sarki Nawwar ya ƙara tafa hannuwansa a karo na biyu. Nan take wannan baƙin labule ya fara nannaɗe kansa yana yin sama. Abin da 'yan kallo suka gani shine ya ƙara ruɗa su, kuma tsabar mamaki ya ƙara gauraye fuskokinsu. Tabbas Sarki Nawwar ya cika da bibi, ba komai ne ya bayyana ba face 'yan kallo manya da yara, kai har da ma tsaffi, suna ta hayaniya da iface-iface, inda hayaniyarsu ta cika filin. Kowa ya ƙara ware idanunsa domin ganin wannan abin mamaki, ganin waɗannan 'yan kallo. Jinsi uku ne. Yammacin filin jinsin mutane ne wanda suka haɗa manya da yara da tsaffi, ƙabilu iri-iri, yare kala-kala, sannan ga bambancin launin fata, wasu baƙaƙe, farare, jajaye, kai har da ma ruwan tarwaɗa. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa, kowa na zuga gwaninsa. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan mutane ka san sun fito ne daga nahiyoyi daban na duniya. Tabbas wannan gasa babu inda labarinta bai kai ba. Ɓangaren kudu kuwa cincirindon jama'ar aljanu ne wanda su ma.
Kaf mutane na da ganin su kasan sun fito ne daga mabambantan ƙabilu, addinai da yare da kuma nahiyoyi. Wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu jajaye, wasu munana, wasu da ma fuka-fukai gare su, wasu ƙahonni ne a kawunansu. Haka za ka dinga ganin su manya da yara da tsaffi. Ɓangaren arewa kuwa dodanni ne su ma kamar aljannu. Ƙabilu ne iri-iri, su ma sun fito ne daga mabambantan nahiyoyi, kowa na koɗa gwaninsa. Sai dai su dodanni ba kamar mutane da aljannu ba ne, su kowanne daga cikinsu kan yana ɗaure da wani jan ƙyalle wanda aka yi masa wani hatimi na tsafi. Wannan jan ƙyalle yana nufin yarjejeniya da ke tsakanin su da Sarki Lurwan na cewar ba za su taɓa cutar da wani ba, in ma baƙo ko ɗan gari. Duk kuwa wanda ya yi yunƙurin cutar da wani, to nan take wannan hatimi na jikin wannan ƙyalle zai yi haske. Sannan yayin haske kuwa nan take wannan dodo zai kumbura ya fashe. Ga duk dodon da aka kama shi ya cire wannan ƙyalle, to sunansa gawa, domin akwai hatsabiban matsafa da mayaƙa da Sarki Lurwan ya tanada wanda za su daka masa wawa su halaka shi. To, a gabashin filin kuwa ƙatuwar rumfa ce wadda sarakuna suke zaune a cikinta a gefen damar wannan rumfa kuwa wata ƙaramar rumfa ce wadda take shaƙe da manyan manyan kujeru, zaune a kansu wazirai ne da hamshaƙan attajirai da manya-manyan hatsabiban bokaye waɗanda suka shahara. Hagun ɗin waɗannan rumfa kuwa wani dogon mimbari ne wanda shi ma cike yake da wasu ƙananun kujeru. A gaban kujerun kuwa wani ƙaramin teburi ne da yake ɗauke da manya-manyan takardu. Zaune a kan kujerun kuma alƙalan gasa ne sanye suke da wasu fararen kaya masu shige da babbar riga, sanye a kansu wasu huluna ne na saƙi wanda aka yi su da gashin ragon dawa. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan lalle mutanen kirki ne, domin dukkansu dattijai ne masu kamala da ƙwarjini. Sanye a idanuwan kowanne daga cikinsu wani sihirtaccen gilashi ne wanda yake zuƙo duk wani abu na nesa ya kawo da shi ya dawo kusa ka gan shi yadda ka san ka taɓa, yadda ka san ka taɓa. Hakan zai ba su damar ganin duk wani abin da ke faruwa a wannan fili. Ba iyakar nan amfanin wannan gilashi ya tsaya ba. Yana taimaka musu wajen ganin duk wani algus da jarumin gasa ya yi domin su samu damar yin hukunci bisa adalci. Alƙalan gasar sun fito ne daga ɓangare biyu. Akwai manya-manyan likitoci wanda aka yarda da su a wannan gasa, wannan ƙasa ta Roma, sannan akwai hatsabiban bokaye wanda suka san duk wani tuggu na sihiri da makircinsa. Zagaye da filin kuwa wasu hatsabiban kasurguman mazajen fama ne tunjim cikin sulke. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan sun cika jarumai kuma hatsabiban matsafa, domin bayan sulken da ke jikinsu kuma damatsansu cike suke da guru da laya, wanda hakan zai nuna maka a shirye suke tsaf da su tunkari duk wani hatsabibi. Haƙiƙa tsarin wannan ƙaton fili na gasa ya yi ga duk wanda ya kalli wannan fili zai haka zai ba da wannan shaida. Tashin Sarki Lurwan ne ta sa hayaniyar da ke wanzuwa a wannan fili ta lafa, sannan daga baya ya ɗaga hannunsa sama, lamarin da ya sa filin ya idda yin shiru kenan kamar mutuwa ta gifta. Sannan ya fara magana cikin nuna isa da izza, abin da zai baka mamaki shine. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya daga cikin littafin Bakandamiyar Gumurzu, haɗakar littattafan yaƙe-yaƙe na ƙasar Hausa. Marubucin littafin Umar Abdulhadi, Umar Abdulhadi. Sai kuma ni Shuraihu Usman nake karanto maku daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. A kullum da koyaushe kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Kuma ku danna alamar like, ku yi comment, sannan ku yi sharing don wasu ma su gani su ƙaru. Yawwa.